Damuwa ta kashi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dija, ki ajiye wannan kalamin tamkar kashi a saman bola. Kuma sai na kwatar miki haƙƙinki, domin kafin mu dawo zan maka ta a kotu. Ta san cewa kin fita gata ta ko ina. Na rantse ta yi kaɗan ta kira ki ɗan kwararo a Bliss, don sai na ga waye gatanta a kaf garin Kaduna da kewayenta. A'a kawu, idan dan ni kake faɗa to daga yau ka daina, saboda na fahimci samuwar lafiyar ka ne ke barazana. Ke ma mama ki cire damuwa, tashi hankali na akan halina da na ganku ciki ne, amma da zaran kun mance da lamarin zan dawo fiye da yadda kuke burin ganina. Mun cire, suka ambata a tare, kallon fuskokinsu ne na hango walwala. Tunda na haski cewa na yaƙe ne, amma na samu nutsuwa, sai ni ma na murmusa. Amma dubin tambayoyi na makare a ruhina. Kawu ya kunna mota muka hau titi. Wayata na jona a spikan mota, karatun Alƙur'ani da na rera mai tsawon awowi masu yawa ya bayyana cikin suratul Ali Imran. Sosai aka yi saukar da nutsuwa a zantukan, musamman ni wacce na lafiya a sit ina bin karatun cike da nutsuwa. Hakika samun mace mai ilimin addini sama da na boko ya fi komai, wato kwanciyar hankali ga ma'aurata, kuma ita mace ta gari ce. Kawu ya mata cikin kallo na murmusa kaɗan. Tabbas haka zancen ka yake Habibu, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu da mafi alkhairin mata aure to namiji ya auri ma'aboci addini, kaga kenan samun mai ilimin addini alamun ita din mace ta gari ce. Allah ya sa Sauda tana cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Amin, na amsa da sauri. Kallo na yana nuna masa hanya ya mai da hankali kan titi yana sakin murmushi. Habibu, wace ce Sauda? Ba kunya kawo ya buɗe baki ya ta koro mawa bayanai, wanda ni lamarin ya jefa ni cikin jin kunya saboda labarin ƙaunar da yake mata ne tare da yadda ya ji shigar lamarin a ruhinsa. Ita sanarwa da mama, ita kam sai dariya take yi cikin yabawa da zaɓinsa. Zuwa can shiru ya ratsa wurin, suka mai da hankali kan sauraron karatun domin na ƙaro volume don kawo ƙarshen surutun kawo. Ba jimawa barci ya ɗauke ni. Wannan kenan. Aliyu, ka dai ji rashin darajar da Habibu aikata a jinin ka ko? Saboda rashin sanin ciwon kai da ƙananan shekarunta ya mai da ita bazawara, to wallahi ba mai riƙe masa ɗiyo, domin ba zan yarda ta yi renanta ba, sannan jikinta ya lalace a banza da wofi. Hajiya, in kin ga laifin ɓarawo to ki binciki na mabi sawu, domin dutse ɗaya baya amo. Tabbas Zainab ta fi kawo Habib laifi. Kawunka a gidan ubanwa, maza kira shi Habib tun ranka bai ɓaci ba. Allah ya taimake ni ban bi son ranka na amince da matsiyacin zaɓin ka ba. Kai amma an yi shege yarinya mara albarka mai kishin tsiya. Ai wallahi ita ma za ta gani auren Habib sai ya gagare ta inda ina numfashi. Habib babu shi babu zaman aure da mace idan ba Zainab ba. Saki ukun zaki gyara Hajiya. Ka zuba ido kai kallo, auren ta igiyoyi uku ras zai dawo, ba dai tana son shi ba, zance ya kare dan wani yayi wani yayi rawa balle dan makiɗi. Hajiya, bin boka ya za ku koma dan ta koma gidan mijinta kenan. Kanka ake ji Aliyu, amma ka rubuta tamkar Zainab ta koma gidan Habibu ne. To in kun san za ta koma to kada ku yi ɗiban albarka ta hanyar mai da wannan jaririyar da bata san komai ba. Ku riƙe ta don Allah, ba ta da laifi. Ai idan mun maida ta za su gane me muke nufi. Hajiya, idan kuna son gaskiya kada ku aikata hakan, domin ina jiyowa za ku yi da kun sani lokacin da ba shi da amfani. Dama kai min baki aka sake ni, to yanzu ma ka ƙara yin wani. Rashin kunya ke janyo miki dukkan komai, sannan har yanzu ban yafe miki sanadin raba ni da masoyiyata ba. Kuma Allah zai bi min haƙƙina ta inda baki zata ba. Kina jin shi ko Hajiya? Aliyu, zan ɗaga maka nono billahi azim idan ka sake maganar banza a wurin nan. Na tuba Hajiya, Allah ya kyauta na gaba. Na bar ku lafiya. Zainab, ai ta haƙuri da rayuwa, wata rana sai labari. Da mugun kallo Hajiya ta raka sa. Ta raka ƙeyarsa har ya fice daga falon. Zainab, sanar da ni gaskiyar lamarin kuma ban son ki min ƙaryanki. Hajiya, ban san ta inda zan fara ba. Hasashen Aliyu ya tabbata baki da gaskiya kenan. Hajiya na ban san me ya hau kaina ba na aikata laifin, alhalin mun yi alƙawarin ba zan taɓa furtawa ba. Idan kuma na furta auren mu sunansa matacce na har abada. Sai gashi azali ya kai na furta, wanda kishi ne min jagoran mutuwa aure na. Wani zance ne haka Zainab? Hajiya, mu bar zancen kawai, ni yanzu gidan mijina nake son koma saboda ina son shi matsananci. Wallahi ba zan iya rabuwa da bawan mace irin Habib ba. In na fahimta zancen da kika so bayyana min ne kika ambata masa ba taunawa. Hajiya, yaushe muka yi zancen? Kin manta shine hujjar da kika nuna baki son auren Aliyu da yarinya? Inna lillahi, wallahi na manta na furta, ashe sau biyu kenan. Na shiga uku, aure na ya zama tarihi. Ki natsu mu maganar fahimta Zainab. In ba na koma gidan Habib ba ne ba zan samu nutsuwa ba Hajiya. Kin taba jin inda aka mai da aure da saki uku? Kai na ji kin ce zan koma, amma ke dai saukuwa ce. Wancan sakaran nake yi wa burga, amma wallahi ban san ta inda zan maida ki ɗakin ki ba da saki uku. Mu shiga bokaye Hajiya. Ke Zainab, rabani Yarbawa da kiran Rufa'i.
Ban iya bin hanyar sayar da imani ba. A ƙarshe ka yi wa duniya zuwar zomo. Ka koma bawan ba karatun ɗan kama. Ka koma bawan karatun ɗan kama. Wallahi Hajiya, ni gobe zan koma ɗaki na, don haka ki san abin yi kawai. Na shiga uku ni jikan mutum huɗu. Dan Allah Zainab, ki rufa min asiri a samu wani ɗan dattijon ki aura da sharaɗin zaman sati ɗaya zaki a sake ki. Kin ga sai ki koma da sabon aure mai igiyoyi uku rasko, domin shine hujjar da na riƙe nake yi wa Aliyu burga. A Hajiya, wallahi ba zan auri tsoho ba. Ya ki saki na, a ƙarshe ne na ƙarkon kifi na fito daga ruwa na ƙare a wuta. To Zainab, ya za a yi? Gidansa za mu je an jima da dare, ki roƙi Hajiya Inna da baba, na san za su fahimta na koma ɗaki na, tunda wasu malaman sun ce saki uku a lokaci ɗaya matsayin saki ɗaya ne. Tun a wani zamani aka daina amfani da wannan fatawar, Zainab? Ni wallahi sai kin maida ni ɗakin mijina, dama aiki ce kike ziga ni ina yi wa mahaifiyarsa rashin mutunci, wai za ta riƙa tsoron shiga lamarina, ta bar ni da ɗanta ya zamo sai yadda na yi da shi. To gashi nan kin kai ni kin baro ni, kuma kin kasa samo min mafita. Zainab, ni ke wata jara irin haka? Ni wallahi sai kin san yadda zaki yi da ni, domin gidan mijina nake son koma. Ba ruwana da jan kunnen ki na iska. Na shiga uku ne Asiya, ko dai bakin aljani ya shafar min Zainab ne? Ke ce bakin aljanin Hajiya, domin komai ya faru duk ta sanadin huɗubar ki ne mara amfani. Idanu wacce take duban Zainab wacce ke rafka kuka bakin ƙarfinta, wataƙila har makwabta ma sun jiyo ta. Ya isa haka nan, to na amince an jima za mu je gidansu ne magana da mahaifansa, hakan yayi miki? Eh, to daina kuka, ki zo ki karya mu so mu zuwa gidan Malam Isu mai gudun duniya ya duba mana inda nasara a tafiyar. Ba zan je ba, sai dai ki je, domin ban iya kallon wannan ƙazamin mutumin. Ke Zainab, ki raba ni da iskancin nan, dan gidanku lamarin addinin gaskiya ke kira ƙazami. To na fasa zuwa wurin nasa, sai ki tafi inda kika ga yafi miki. Wallahi sai kin je, in kuma ba haka ba na faɗa rijiya na mutu kowa ya huta. To na ji zan je, amma don Allah ki daina kukan nan, kada ni ma ki saka ni. Motsa kai ta tamkar sauna. Hajiya ta murmusa cikin tausayinta. Cikin zuciyarta sai tsinewa Habib da Diji take domin su ne silar ruwayen shalilan tata. Wannan kenan. To a ɓangaren Malam Hadi ko wato baba. Malam Hadi, ban fahimce ka ba, shin wai duk tsawon shekarun nan facaka da kuɗin da kake dama ba mallakin ka ba ne? Ya wuce wai Malam Kalla. Ikon Allah, ashe daga sani auren jari kai da matarka? In ji ubanwa ubana. Malam Kalla, ka daina min irin haka. Na bari ya limamin mu. Alhaji mutanen Makka, bakin Madinatul Munawwara. Au, abin ya koma iya shege ne? Alhaji Malam Hadi, raha ne, yanzu dai mu dawo kan magana da ke cin raina. Faɗi ka ƙara, ni ɗin Alhaji ne, don kawai sunan Malam ya danne shi ne, amma kowa na kallon zahiri a bakina. To mu ma Allah ya nufa mu je ɗakin Allah. Ko ka daina mana fariya. Ba fariya ba ne ba, gaskiya ne kake son juya min zance. Haka ne Alhaji Malam Hadi, yanzu dai mu dawo kan magana da ke cin raina. Ina sauraron ka amini na. Ɗazun yaron wurin ka Atiku ya shigo yana sanarwa da mamansa ya ga mai ɗakin ka za su yi tafiya. Tambaya ta shine ina za su je? Garinku? A'a, yau da rashin daraja ka motsa? Ba wannan zancen ke gabana Malam Kalla, ka nutsu ka saurari manufata tare da burina akan dukiyar Huraira, tunda ta zaɓi tijara ta hanyar amshe kayanta, ni kuma zan bullo mata ta bayan gida. To ina sauraron ka. So nake ka so min irin ka samu irin barayin nan masu sauƙi ba masu kisan kai ba, wanda da zarar kuɗin sun iso hannunta sai na sanar da su su shigo gidan su yi mata karkaf, in ya zo sai su kawo min na sallame su. Kaga ba da za a yi ta gane kuɗin sun dawo hannuna, illa idan na ga dama ne na bata wani abu a matsayin tallafin rage raɗaɗin talauci. Ashe kai wawa ne, ban taɓa sani ba Malam Hadi. Shin ina hankalinka ya tafi da zaka yarda da wannan sokancin da zuciyarka ta kitsa maka? To bari ka ji, wallahi Allah kenan, idan wani abu ya samu matarka ni ne zan so ba da shaidan kai ne sila faruwansa, domin na gaji zaluncin ka gare ta. Shin wai me ce maka ne da zafi ne da ka zaɓi musguna mata, alhalin ga tumakan matanka can wanda suka fi cancanta da wannan tijarar naka? Malam Kalla, me manufarka akan iyalina? Babu. To haka ne ka mara min baya na samu wani kaso daga cikin dukiyar nan, domin shine babban damuwata. Kuma akan shi na gina tun fil domin ban fito neman aurenta ba sai da na bincika na gansu ƙunshi a tare da ita. Wato shi sa ka auro ka turo barayi da tarewan ta ba jimawa suka yashe wanda ke hannunta? Wannan ban san da labarin ba. Kai ma za ka yi min shaidan cewa ban da hannu a cikin shi. Ban yi shaidar zur, zan yi shaidar zur. Sannan ina son ka saurara yanzu. Ba da ba ne ba da kake sanya ni a hanyar bata, ka koma gida ka shaƙi barcinka. Ni kuma na hana idanun na barci akan samun biyan buƙatarka. Idan kuɗin sun zo ka fincimo min abin da bai wuce na cefanen kwana ɗaya ba zuwa biyu ba. Ya zama.
Da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi. To yanzu kan mage ya waye, na tuba da aikin shedana. Halali na nake nema domin da kuɗin bokanci na ba da arziki da yanzu mun wuce inda muke. Ga misali ne akan ka, yanzu baka sanya wa halalin matarka idanu ba. Dan haka shawara ta a gare ka shine ka tuba, mutuwa zuwa take ba tare da sallama ba ko ƙwanƙwasa ƙofa ba. Farka kawai zaka ganka a cikin kabari, mugayen ayyukanka su za su zama abokan hirarka. Mutuwar Malam Lawali dai ya zame maka ishara, domin a bayyane wa'azi ne mai zaman kansa, amma ga mai imani. Wai me ke damun ka ne, Malam Kalla? Samuwar nutsuwar ruhi, domin mutuwar Malam Lawali kaɗai ya isa ya zame mana wa'azi mu koma ga Allah tun kafin namu ya kasance mana wanda ba mu san a ina za ta riske mu ba. Tashi ka tafi, na gode da shawara, zan duba lamarin, sannan ka gyara zancenka. Ni Hadi ba boka ba ne ba, sai dai kai ne boka, domin ba inda aka ambaci malinta da bokanci, dan suna da bambanci nesa ba kusa ba. Ji dole da yarda bai zama dole ba, sannan ka sani ba a taɓa sanja wa tuwo suna, ko da ku ya kwana sai dai a kira shi da ɗumamen tuwo. Wani tuwon ba? Naka ake ji abokina. Ka ɓace min da gani Malam Kalla, tunda yau da rashin mutunci ka amsa kirana. Zan tafi amma sai na gama shanye shayi na, domin raba mugu da makami ibada ce an ce. Makwaɗaicin banza da wofi kawai, jarababbe. Ban kai ka ba mai neman kashe matarsa domin abin duniya, kuma jaraba alamun lafiya ne, wani yayi mana in fitsari banza ne kaza ta yi. Malam Kalla, za mu kwashi 'yan kallo da kai fa. Yi haƙuri, suɓutar baki ne ya malam. Alhaji Abdulhadi, na manta alƙawarin mu na ba wanda zai ji zancen har duniya ta naɗe, to na yi tsit. Tsaki baba ya buga tare da miƙewa ya shige ɗaki, abin da ya ba Malam Kalla damar cika tumbinsa gam da ruwan tiɗin tare da gasasshen naman rago wanda baba ya siyo don toshe bakin abokin nasa. Ya samo masa mafita, burinsa ya cika ba tare da an zarge shi ba. Barin gidan Malam Kalla ya cike da ƙudurin ganin ya rusa dukkan tanadin baba akan mama. A saman hanya yake ta zabga zance tamkar mai taɓin hankali, saboda imani ya soma shigarsa ga barin cuta da musulmi. Zan bi wannan dama na wanke zunuban da na ɗauka akan yi miki turan baƙaƙen aljanu ba tare da yin nazari ba, Huraira. Malam Kalla, lafiya kake tafi kana magana ba wata yi? Malam Isu, barka da yammaci. Barkan dai Malam Kalla, ya iyalin? Lafiya lau. Madalla, ko Malam Hadi na gidan? Eh, yanzu muka rabu. To bari in same shi. Ya aika a kira ni bana nan. Eh, zai iya yiwuwa hakan ne, amma wani hanzari ba gudu ba. Don Allah kada ka yarda ya ɗora ka a hanyar korar imani. Ban fahimce ka ba. Surutun da nake akan hanya yana da nasaba da mugun abin da ya saka ni na aikata kwanaki akan mai ɗakin sa Huraira. Wallahi Malam Isu, nakan yi nadamar abin da na aikata, don haka kai ma kai karatun ta natsu. Ka daina ka dai ga yadda Malam Lawal ya mutuwar Allah to. Harshen sa ya zazzaro tamkar na kare. Fatar jikinsa ta koma tamkar na kada. Mutanen da suka yi masa sallah ba su fi 20 ba, duk kuwa da tarin ɗalibansa. Wannan karatu ne mai faɗi ga mai ilimi, ga mai imani. Zancen ka gaskiya ne Malam Kalla, amma ni Malam Hadi bai isa ya saka ni aikin sabo ba. Abinda baka sani ba ne, na karya sihirin da kai wa mai ɗakin sa. Ya san da hakan, domin na gargaɗe sa akan kada ya sake cutar da ita ta hanyar asiri. Idan kuma ya sake, ni da shi ne, domin na bata dafa in tsari daga dukkan abin cutarwa. Idan aka sake mata zan ga alama, kuma zan mai da lamarin zuwa kan wanda ya aikin da wanda ya sa aka yi aikin. Kaga kenan kai da shi ba wanda zai tsira. Ikon Allah, gaskiya na ga ya sauya salon muguntan nashi. To Allah ya tsiratar da ni. Amin. Ko Malam Hadi bai kira ni ba, na taho raka ne domin in kare maka wazi akan aikin mugun abin da kuke yi da sunan malinta. Sai na ji ka gane gaskiya, to ina taya kamar na Allah ya sa ka yi tuba na gaskiya ba irin na muzuru ba. Insha Allah na yi tubar gaskiya. Idan Huraira ta dawo daga tafiya, zan nemi izini zuwa gare ta da nemi yafiyarta, domin hakika Allah ba zai yafe min ba. Madalla, Allah ya baka iko. Amin. Sannan ina kuma baka shawara da kai aiki da sanin Allah da ya baka. Ka aikata khairan ta hanyar taimakon al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kaga kai ma ta hanyar taimakon al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga kai ma Allah na buɗe maka ƙofofin samun alkhairi na halali. Nagode Malam Isu, insha Allah zan gyara kuskure na. Da kyau, bari in ƙarasa gida. To sai mun haɗu a tsangaya, domin zan so mu zuwa muna ƙara wa juna sani. Sai ka zo, domin wannan abu ne mai kyau. Suka rabu, Malam Isu ya nufi gidansa cike da murna. Murnar tuban Malam Kalla. Shi ko Malam Kalla tsangayar karatun baba ya nufa. Bawa jama'ar da suka taru suna jiran amsan karatu. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi.